أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. A yau muna 20 da nawa? 22 ko? Ko da uku? Ga watan 8, 2024, daidai da 18 ko? Ga watan 2, 1446. A karatunmu na wannan littafi a Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, muna dab da kammala juz'i na farko ko? Wa min al-mu'jizatihi al-bahira. Nan ne ko? Yana daga mu'jizozin wanda yake mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi fice manya-manya kenan ko? Ma jama'ahu Allahu lahu, abinda Allah madaukakin sarki ya tattara masa min al-ma'arif wal ulum, sani da ilimin abubuwa, wa khassahu bihi, kuma Allah ya keɓe shi da wannan ilimi. Min al-ittila'i ala jami'i masalihil duniya, Allah ya fayyace masa dukkanin abin da yake maslahar zamantakewar duniya. Mana bayan ilimin addini ma yana da ilimin zamantakewa ko? Yana da ilimin rayuwa. Ce bayan ilimin addini yana da ilimin zamantakewar rayuwa. Waddini da kuma addini. Wa ma'rifatuhu bi umuri shara'ihi, da kuma sanin al'amura na shari'a. Wa qawanini dinihi, da kuma dokokin addini. Wa siyasati ibadihi, da kuma yanayin ma'amala da bayin Allah. Siyasa ai kyakkyawar ma'amala ce ko? Yanayin ma'amala da bayin Allah. Wa masalihi ummatihi, da maslahar al'umma, maslahar al'ummarsa. Wa ma kana fil umami qablahu, da duk abin da ya kasance yanayin da al'ummun da suka zo kafinsa suka shiga, duk Allah ya fayyace masa. Wa qasasul anbiya'i, da kuma tarihin annabawa, war rusuli, da manzanni, wal jababirati, Da kuma azzaliman da suka shuɗe, taƙadarai wanda suka shuɗe a baya, wal qurunul madiya, da ƙarni-ƙarni da suka gabata, milladun Adama, tun daga Annabi Adamu, ila zamanihi, zuwa lokacinsa. Duk abin da ya faru tun daga kafin Annabi Adam har zuwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma zuwa lokacin gaba da shi bayan mutuwarsa, to yana Allah ya ilmantar da shi duk abin da ya faru kafin mutuwar, ai kafin haihuwar Annabi, tun daga Annabi Adam zuwa haihuwar Annabi, Allah ya sanar da shi. Kuma Allah ya sanar da shi halin da yake ciki, kuma Allah ya sanar da shi labarin abin da zai zo bayan mutuwarsa. Shine ai babi ne ma aka ware guda na abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan mutuwarsa, kuma abin ya tabbata. Ko shine ila zamanihi wa hifzu shara'ihim, da kuma haddace shari'o'in da suka gabace shi na annabawan da suka gabace shi, wa kutubihim, da littattafansu, wa wa'iya siyarihim, ya kuma kiyaye tarihinsu, wasar diko anbiya'ihim, kuma ya jero annabawan nasu daga wannan annabi sai wannan annabi, ba wanda ya koya masa. Ya san ya zo da tarihin Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Idris, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Hudu, Annabi Sa, duk ya jero su. Ba tare kuma da ya karanta littattafan bayan ba, ba a koya mana. Kaga ai ana neman malamin da bai koya ba, ko malamin malamai kuma bai koya ba, ba shi da wanda ya koya ba. Sai mala'ika Jibril shi ne Allah ya turo shi da karatun yake ɗora masa. Sallah ma mala'ika Jibril ne ya koya ba, ba mutum ba. Wa ayyamin lahi fihim, da kuma sunnar Ubangiji maɗaukakin sarki a kan waɗannan mutane. Domin duk waɗanda suka ƙaryata a azabtar da su, wanda suka yarda a tseratar da su. Wasifati a ayanihim, da kuma siffofin fitattu manya-manyansu. Wa ikhtilafi ara'ihim, da sassaɓawar ra'ayinsu. Wa ma'rifati mudadihim, ko da kuma sanin adadin shekarun da suka yi a duniya, ko adadin tsawon lokacin da suka ɗauka a zamansu na duniya, wa amarihim, da shekarunsu. Kaga in kana so ka gina ilimin addini, dole sai ka gina shi da maganganun Annabi, ko kai har ilimin zamantakewar ma sai ka gina shi da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka shine ya zo da ilimin tarihi, ko ilimin hadisi, har da tibbin nabawi, ko. Da haka su wa'annan mutanen, in ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, waye zai gaya ma cewa akwai mutanen da Akwai mutumin da zai zo duniya kafin ya mutu ya shekara 1000. Kafin ya mutu ya shekara 1000. Amma muka ga 100n ma ba cika take ba ko? 100n ma ba cika take ba. Amma su mutum ya shekara 1000. Shi Annabi Nuhu ya karasa 950 ma yana wa'azi. Iya wa'azin ma shekara 950. To kafin wa'azin shekara nawa, bayan wa'azin ma shekara nawa kafin ya mutu? Wa hikami hukama'ihim, da hikimar manyan masu hankalinsu. Wa muhajjati kulli ummatin min al-kuffari, da kuma jayayyar da kowace al'umma ta na daga kafiran da suka yi jayayya da annabawansu, duk annabi ya ba da labari. Wa ma'aradati kulli firqatin, da bijirewar da kowanne ɓangare minal kitabiyyin, wanda aka ba su littafin nan guda biyu, da Yahudu da Nasara, bima fi kutubihim, abin da ke cikin littafinsu, wa ilamihim bi asrariha, da kuma sanar da su sirrin da yake cikin littafin. Bai karanta ba, ba su karantar da shi ba, ba yaran yake ba, amma ya faɗa abin da yake cikin littafin. Wa mukabba'ati ulumiha, da abin da aka ɓoye na ilimi a cikinta. Wa akhbarihim bima katamuhu, da kuma labarta musu abin da suka ɓoye a cikin littafin ba su bayyana. Sun ɓoye siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da suka ga dama shi suke bayyana. Min zalika wa ghairihi, da makamancin haka. Wa ghairi zalika, wa ghairihi ko?
وغيره.
Wa ghairahu ko?
وغيره.
Wa gayyarahu, wa gayyaruhu ne ko wa gayyarahu?
وغيروه إلى احتواء.
Ni nan wa gairihi ne ma nisa.
وغيره.
Bi tashdidil ya'u.
بتشديد الياء.
Bi dammil, akwai damma tsaka a bayan ra'un ɗin ko? Ko ba damma?
Akwai damma a gaban.
Ai, akwai wawun?
Akwai.
Akwai a gaban.
Wawun kafin hawun ɗin ko?
Eh.
Wa gayyaruhu ko? Suka canza. Da haka duk abin da suka canja, suka ɓoye, suka canza, Annabi ya zo da labarin. Sun ɓoye kuma sun canza. Babu addinin da aka zo da sarrai kamar Yahuda da Nasara. A aikace ba za su yi ba, kuma a rubucen ma yanzu je su soke su sa nasu karatu. Hisa yanzu kaga duk littafin tafsirin da ka ɗauka za ka ware ayar Allah, za ka ware herhi ko? Amma yin in ka ɗau Bible za ka iya ware ayar Allah a ciki? In an ce Injila ce, to ina za ka iya bambance tsakanin karatu da ƙarin bayani? Domin ko a hadisi in mutum ya rubuta za ka ga ana bambance tsakanin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganar malami ko? In hadisi ne ai a rubuta shi daban, sana a zo a yi marharhi a ƙasa. An san hadisin, an san abin da ba hadisi ba. Su ko ba su san wannan ba. Ba san bambance tsakanin ayar Allah da ayar da ba ta Allah ba a cikin Bible. Ila ihtiwa'i ala lughatil arab wa garib alfazi firaqaha ko? Ya kuma ƙunshi ƙwarewa a luggar su Larabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ji an koya mar ba, amma ya ƙware da fasahar luggar Larabawa da yaran nasu da komai. Ba ta inda za ka higo bai gane ka. Wa garibu alfazi, da baƙin kalmomi, baƙin kalmomin da suke ciki, duk Allah ya sanashe shi. Kaga yanzu mu yanzu akwai Hausar da za a yi ma ba za ka iya fasara ta ba. Yanzu wani ne, wani Wani ne ya ce ya je bulaguro gurin ɗan uwansa a Sokoto. To da ya je sai ya ce ga dala, kuma shago ne da shi ɗan uwan nasa. Suka tafi shago, ya zauna suke yake taya shi. To sai ya ce masa baya je ya dawo, sai ya bar shi a shago. Da wani mutum ya zo shi sai ya ce nawa ne wannan? Sai ya gaya masa, ya ce ai kaza ne. Sai kuwa ya ce masa, ah, nawa aka son suwa da wuri? Waye zai fasara mu?
Nawa? Nawa aka saya kasuwa?
Nawa aka san suwa da wuri? Nawa ake sayarwa da? Wai nawa ake san su, nawa aka san suwa da wuri?
Nawa aka sai suwa da wuri?
Eh, sai suwa da wuri.
Eh, ai wasu.
To yanzu kai ne kai ma ya za ka yi?
Nawa aka sai suwa da wuri? Ai an gwada.
Nawa aka sai suwa da wuri?
A mani ba zai gani ba.
Kaga ai Hausa ce.
Hausa ce.
Amma in ba Hausar ka je ba za ka iya yayi tamar ya ce hi bai sani ba. Kawai ko mutumin nan masakwacin nan ya koma gefe ya dinga tsaga dariya, wai Bakano ya gigice. Eh, wai ya gigita Bakano a Hausa.
Su mamaki suke yin suka ga mutum bai san bai
Yi wai je yake ta dariya, yau ya gigita Bakano.
Komai suna da shi sunansa a Hausa, daga nan Zamfara, Sokoto har Kebbi. Komai suna da suna a Hausa.
Gaskiya.
Amma za ka ga kalmomin aro da waye a ce bokiti, a cewa su komai yana da
Yawa, su suna da Hausarsu ne mai kyau. Muka tamu ga ta nan gace, amma duk da ita kuma tamun ta fi ta shahara. Ita ce ake amfani da ita a komai ko? Amma kuma su tasun ta fi tamun a sunayen abubuwa.
Kaga yanzu mu nan idan za mu yi ambaci ɗaya kawai, a kalma biyu muke amfani, zan ce guda ɗaya, guda ɗaya. Su ka can ba za su ce ma guda ɗaya ba, sai dai guda. Sun ce guda kenan, guda ɗaya kenan.
Guda ne.
Ah, to ba wani ma muna akwai wani malami da Basakwace ne na karatu a wurinsa. Gaba babul miyahi, sai ce babun sulwa.
To su ruwa jam'i ne ko?
Eh, sulwa. Sulwa kenan ba.
Eh, ba.
Su ruwa jam'i yana da jam'i a wurinsu.
Yana jin.
Ruwa yana da jami'i, dai kashe ga sunan da yawa ruwa. Ai su ruwa ne suna nan da yawa. Mu kuma kaga ga abun ya zama barkatai haka. Kawai ruwa ba shi da jam'i, ba shi da mufradi.
Ana ruwan sama ne wai ga.
To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya san wannan. Wal ihadatu bi durubi fasahatiha, kuma ya kewaye dangane da daki da fasaha kowace iri, daki dakinta, mataki matakinta na fasaha. Wal hifz li ayyamiha, da kuma kiyaye tarihin Larabawa. Wa hikamiha, da hikimomin, wa ma'ani ash'ariha, da ma'anar al'adunsu. Wa taksisi bi jawami'i kalimiha, kuma Allah ya keɓance hida da iya dunkule magana, ya faɗe ta guda ɗaya amma ta yi albarka ta faɗaɗa. Allah ya bashi wannan hikima ya taƙaita bayani kuma imana. Ila ma'arifati bidarbil amsal sahiha, da kuma sanin yadda zai buga misali ingantacce kuma a fahimta. Sai da yake buga misali akan hikatimul anbiya, ya ce kawo mutum ne ya kyankyasa wani gida ya kankara shi, amma duk gidan an gama shi, amma sai ga wani guri ya yi shi ba taga ba, shi ko ba a sa bulo an tuhe an gyara ba. Na haka ya ginin ya yi barkakwai haka bai kyau ba. Kawo masallacin na a duba wani guri nan ƙofa ce ita ba taga ba ce, alama dai na cewa ya kamata a tohe gurin. Mutane su dinga zagayawa suna cewa kai, nan gurin ba ya kamata a tohe gurin nan.
Ya kamata a tohe gunnan. Ya ce to ni ne tohiyar. An gane ko? Da haka kamar aiko annabawa kamar an gina, amma ginin bai kammala ba. To sai Allah ya kammala ginin manzancin da shi. Kaga misali gwari-gwari kenan ko? Kamar ya ce misalin waɗanda suke tsayawa a iya haddin Ubangiji, suna tsayawa daidai, da kuma wanda suke afkawa ciki. To in waɗanda suke tsayawa suke bin daidai ba su tsaya sun yi wa waɗanda ba sa bin daidai gargaɗi da wa'azi ba, to za su kai su su baro. Ya ce kamar mutane ne su higa jirgin ruwa, jirgin ruwan kuma ciki da falo ne, ƙasa da sama. Sai aka sa mutane a ƙasa, bayan ƙasan ya cika sai aka sa mutane a sama, saman ya cika ya kace to jirgi ya cika, a kama hanya. Kaga jirgi na can ƙasa kaga su ne a cikin ruwa ko? Na can na sama kuma su ne a kan ruwa. To su na ƙasa idan buƙatar ruwa ta kama su, sai su takalo, su dinga su tako su hawo sama su ebi ruwa su shiga ciki. Sai na sama sai suke ganin kamar an takura musu. Su na ƙasan sai suka ce mutanen nan muna ganin kamar mun takura musu, to da mu dinga zuwa muna zuwa muna eguwa muna wahalar da kanmu, suna cewa muna tsallaka su, mu ɓula mana. In muka ɓula kaga in muka yi ba sai mu tohi. Kuma na saman suna ji ana yin wannan shawara. Idan suka yi hiru suka yi kawai, to kaga suna ɓula za su halaka su baki ɗaya, ko ba haka ba ne ba? Amma in suka ce a'a kar ku ɓula kuma ku yi zaman ku, za mu dinga kwarfowa muna beƙo muku, he su je su sauka lafiya. Ba haka ba ne ba? To litaqribil fahmi lil ghamid, ya ce Allah madaukakin sarki ya fahimtar da shi iya buga misali ingantacce da hikimar zance. Allah ya tattara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yadda zai iya fahimtar da litaqribil fahmi lil ghamid, ta yadda zai iya fahimtar da bagidaje. In bagidaje ne kai ma zai iya fahimtar da kai, ka iya ganewa abin da yake nufi. Yanzu mutumin da ya zo ana cikin zauna masallaci kawai ya koma daga can gefe kawai ya kama fitsari, ca ya yi fitsari, sai sabo suka yi kansa, sai annabi ce ku ƙyale shi. Da ya zo yake cewa kaga wannan masallacin zikiri ake da su a yi da sallah, ba abin da ya kamata a kawo shi masallaci, gurin ba gurin fitsari ba ne. Sai annabi ya masa bayani dalla dalla sai ya gane. Haka Mu'awiyah bin Hakam Sulami, shi ma da mutane suka tunzura ya a masallaci da annabi ya jahi, sai yake cewa bai taba ganin wanda ya iya koyarwa kamar annabi ba. Shi annabi ya iya koyar da mutane ka fahimta. An gane ko? والتبيين للمشكل إلى تمهيد قواعد الشرعي. Yace wa tabyin lil mushkil, da kuma bayyana duk wata mas'ala, duk wata mushkila. Me mushkila ne da Hausa? Eh? Matsala ko? Ita ce mushkila. Me matsala? Tangarda ko? Ila tamhidi qawaid shar'i, domin shimfiɗa dokokin shari'a yana da buƙatar a ce mutane su fahimta.
Fahimta ake so su yi don su tabbatar su ɗabbaka. Ba su ake kar su fahimta don kar su ɗabbaka ba. An gane ko? Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabi da sai ya tsaya ya fahimtar da mutane sun fahimta. Amma mu kaga yanzu dokokin ƙasa ai ba sai ka fahimta ba. Kana cikin tafiya ma ya ce an kama ka. Kai kuma ka san laifin da kai ba, ba a gaya ma ba, amma sai a ce an kama ka.
Kuma a ce ma rashin sani ba uzuri ba ne.
Na?
Kuma a ce ma rashin sani ba uzuri ba ne.
Eh, rashin sani ba uzuri ba ne. Ba uzuri ba ne. Amma yanzu kaga kamar abin nan da ake cewa in an kama mutum, irin wayannan kidnapping ɗin sun kama mutum, ba za a je a karɓo shi ba, a bar shi kar a karɓo shi. Kaga ina ganin ai ba mafita ba ce ko? Ba mafita ba ce.
Sai suka yi wasu.
Yanzu kaga mutumin nan da ya mutu, sarkin Gobir ya mutu kwanakin baya, kaga kwana 3 da suka wuce, sarki ne fa guda, amma wani ya kama shi a ƙauye, aka sa masa kaca irin ta babur aka ɗaure mar ƙafa. Kaca ce fa a ƙafarsa fa, an ɗaure mar ƙafa da kaca, bayansa ma an haɗe mar hannu biyu, ga rigarsa ta yi gaje-gaje da jini, ga kansa babu hula ba rawani, ga rigar ta yi gaje-gaje da jini, yana cewa a taimaka mu. Sarki ne fa, sarkin yanka ne, daidai suke da sarkin Kano da Sarkin Zazzau, sarkin Gobir.
Wai wannan saurayi?
Na?
Sarkin A na da kenan.
Dattijo ne.
Ne yanzu ai saurayi ne kamar yaro.
A'a, ok, kai baka sani ba. Ai shi sarkin Gobir din wannan a shekararsa saba Gobir 74 fece shekararsa.
Oh, ba Gombe ba ai.
Shekararsa 74. Kuma shekara 46 yana sarauta. Amma a miliyan 50 suka ce a cikin miliyan 50 ɗin kuma sai musu babura guda huɗu sabi a cikin kuɗinsu, a saya musu babura. Amma daga kan gwamnan zuwa gwamnatin tarayya suka gaza kai miliyan 50 ɗin, kuma suka gaza kwato shi, kuma suka kai suka ce ba su ba da gawar.
Ai da ɗansa suka kama shi, suka sako ɗan shi ko suka
Ɗan yau suka sako shi, ina jin ko jiya suka sako shi. Kaga ai yanayin ƙasar ba ta da daɗi. Ba daɗi, in ka ga mutumin nan sai ka tausaya masa.
Dukkanin su kuma kowa da ɗansa aka kama da a guje za su kai wannan kuɗi.
A tun yau. Yanzu kana gana kama ɗan gidan shugaban ƙasa a hiru? A ce ba za a kai kuɗin fansa ba?
Ɗan gidan gwamna.
Uwar rara malam ba a karɓo ta ba.
Kaga ba rara ma ya karɓo ta. Kuma kuɗin aka kai. Allah ya sauwaƙa. Amma dai mutumin nan dai gaskiya ba a kyauta ba, ba a kyauta ba.
A mutuncin nasu ma da suka ci bayan sun sa barkata su ne masa duka suna waye suka bari nuna a duniya kuma.
Kuma suka nuna duniya. Allah ya sauwaƙa. To kaga yanzu duk sarakan ƙasar nan kenan sai su ba hankali. Kowa wannan zai iya fuskantar wannan matsala. Ya sani gwamnati daga kan gwamnatin tarayya zuwa gwamnan jihohi, in an kama shi ba kamo shi ba, karɓo shi za a yi. Kuma in ba sana'a yake ba, shi farashinsa ka san zai yi tsada ko? Sarkin yankan an yanke mara hukunci cewa miliyan 50 za a bayar. Da miliyan 60 suka ce, suka da miliyan 50.
Ya umman da lalacewa wa su faɗi wa su.
Shekaran jiya wasu motocin da za su tafi musu Sokoto wane ne suka ce iya Funtuwa za su tsaya su kwana, saboda gaba ɗaya abin ya dagule malam, hanyar ba ta biyuwa.
Kuma ita gwamnati su fa waɗannan masu abin nan ɗin fa, ita gwamnati fa bayan motocin ma fa tana da jirgi.
Wallahi tallahi.
Ko? Kuma ga mutanen nan suna yin abu kuma a duniya fa suke, ko? Ba a lahira suke ba. A duniya suke aikin nan kuma ana gan za a iya hango su. Ina ganin kamar wannan aikin ko an yi ana so a daina shi kuwa.
Duk wani communication malam na wannan.
Wallahi malam, direban ya ce DJ suke kunnawa a gefen hanya su Tashi abinsu ga mashinansu nan a fake, ba hankalinsu kwance. Idan azar ba ta hau kanka ba, ka zo ka wuce, ba ruwansu da kai. Kafin su fara aiki sai sun yi shaye-shayensu, sun yi DJ ɗinsu da komai, in ji direban yake gaya mana, ya ce kafin su fara operation.
Kuma an ƙyale su. Allah ya rufa asiri. Allazi la tanaqudu fihi, ko ƙa'idojin shari'a da dokokin shari'ar musulunci akwai tufka da warwara a ciki? Eh, a shari'ar musulunci akwai tufka da warwara? Ka taɓa ganin majalisar ƙoli ta addinin musulunci ta duniya ta zauna ta ce za a sauya, za a yi wa Za a yi musu alƙur'ani gyaran fuska?
Hukunci gyara.
Amma yanzu abin nasa ya zama wasan yara. Duk lokacin da wani abu za ka yi aka ce maka dokar ƙasa ta a doka bai za ka yi ba, sai ka ce ga ka ba majalisa kuɗi su zo su sake dokar. Ko ba haka suke ba ne?
A gyara.
Ba za kullum a gyaran fuska ake, kullum a gyaran fuska ake, a soke a gyara, a soke a gyara. Kundin tsarin mulki ya ƙi zama daidai. To ta mu ta addinin musulunci ko babu tanaqudi ko? An gane ko? Don haka wala takadul, ita shari'ar musulunci babu can ba tanaqudi, babu tufka da warwara. Kuma shari'ar musulunci ba ta ƙunshi wulaƙanta mutum ko tozarta shi ba. Babu tozartawa, babu wulaƙantawa, sai dai a yi maka gata a mutunta ka. Amma wannan shari'ar ce ko ita ce take da babu gata, saboda duk shari'ar da za a ce za ka iya zuwa ka nemi alfarma a yi ma a ita, to kaga ai ka wulaƙanta kanka ko kuma ka je ka yi fadanci. Ita kuma shari'ar musulunci babu alfarma, babu roƙo ka ce ai ma yafi a wannan hukuncin shi za a yi maka. Sai dai in dangin mamacin sun yarda ka karɓi diyya shi, in ka ba su diyya shi kenan. Ma ishtimali shari'atihi ala mahasin al-akhlaq, tare da cewa shari'ar musulunci ta ƙunshi kyawawan ɗabi'u wa muhamil adab da kuma ladabi masu kyau. Kullu shay'in mustahsinun mufassalin, duk abin da yake mai kyau ne wanda yake ya fito fili da tsafta da tsari, lam yunkir minhu, komai a cikin shari'ar musulunci ya zo daidai. Don haka lam yunkir minhu mulhidin zuwa kalin, duk wani kangararre mai hankali bai ƙi alƙur'ani ba, ma'ana bai musanta shi ba, komun kangarancinsa, ko bai musulunta ba, komun kangarancinsa, inda yana da dogon tunani to bai yi faɗa da shi. A'a, ya san gaskiya ne, sai dai ya yi faɗa saboda maslahar kansa, amma ba wai yana tunanin alƙur'ani ba haka ba ne. Illa min jihatil kidlan, sai dai ta ɓangaren taɓewarsa, ya taɓe ne. Don haka bal kullu jahidin lahu, kai duk mutumin da ya jayayya da alƙur'ani, wa kafirun, wanda ya kafirce wa alƙur'ani, min aljahiliya, a lokacin jahiliya, lokacin da annabi ya zo da shi, idza sami'a ma yad'u ilaihi sawwabahu, duk lokacin da ya ji alƙur'ani yayi an yi an karanta alƙur'ani, sai ya ce wannan alƙur'anin gaskiya ne, sai dai ba zai imani da shi. Ko kafiran Maka sun ce haka yake gaskiya ne, amma kuma dan me yasa shi aka zaɓa? Ai ba shi ya kamata ba, da wani da wani su ya kamata a bawa annabta. Wasu hasanahu, kuma ya kyautata, ya ce daidai ne, duna talabi iqamati burhani alai, ba tare da ya nemi a kamar hujja ba. Kawai salon da aka zo da alqur'ani din ya tabbatar da cewa ba magana dan adam bace.
Summa ma ahalla lahum min at-tayyibati, sannan abin da ya halatta musu na kyawawan na abubuwa masu tsarki, wa harrama alaihim min al-khaba'ith, ya haramta musu abu masu ƙazanta. Alaihim min al-khaba'is ne, tayyibatin na farko ne ko lahum min at-tayyibati ko wa harrama alaihim min al-khaba'is. Wa sana bihi anfusahum, ya katange musu rayukansu, wa aradahum, da kuma mutuncinsu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Ya hana wani ici dukiyar wani, ya hana wani zubar wani jini, ya hana wani ici mutuncin wani. Da wannan ɗabi'a da wannan tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi, Allah ya aiko shi. Ba za ka zubar da jinin wani ba, ba za ka kashe wani ba, ba za ka ci mutuncin wani ba, ba za ka ci dukiyar wani ba. Ya sanya zubar da jini da cin dukiyar mutane, ya sanya shi daga cikin abubuwan da suke masu halakarwa. Da haka Annabi sallallahu da ya zo sai ya katange rayukan mutane da mutuncinsu da dukiyoyinsu daga dukkanin abubuwa masu halakarwa, yana minal mubiqati wal hudud, da kuma iyakokin da aka zo da shi, da in mutum ya sata a yanke mar hannu ajilan, tun daga duniya ke. Wa takwifi bin nar, da kuma gargaɗi da tsoratarwa da wuta ajilan, zuwa bayan tayin alkiyama. Hudud su ne ajilan kenan, a nan duniya za a yi maka horon. Annar kuma sai ranar lahira. Mimma la ya'lamu ilmahu wa la yaqumu bihi, ya ce babu wanda ya san ilimin wannan, babu wanda ya tsaya ya kawo ma ilimin wannan kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala bi ba'dihi, ko wani sashi. La ya'lamu ilmahu wala yaqumu bihi wala bi ba'dihi illa man marasa dars. Yace babu wanda zai san abin da Annabi ya zo da shi sai fa wanda ya yi gogayya wajen nazari da karatu, wal ukuf alal kutubi, da nace wa littattafai. Shine wal uquf alal kutubi wa muthafanati ba'da hadhihi, da kuma bibiyar wasu daga ciki, ila ihtiwa'i ala durubil ilmi wa fununil ma'arif. Durubil ilmi ma'ana ilimi daban-daban, fanni-fanni, da kuma fanni-fanni na sani, ka tsibbi, kamar magani, wal ibara, da fassarar mafarki, wal fara'idi, da rabon gado, wal hisabi, da kuma hisabi ma'ana wal nasabi, bincike ko lissafi ko adadi, da kuma nasabul arab, dangantakar larabawa. Wa gairi zalika min al-ulumi, da wani hakan na daga ilimi, mimma takaza ahlu hadhihi al-ma'arif, wanda masana wannan fanni sun riƙi kalamahu, maganar Annabi sallama, fiha qudwatun wa usulan fi ilmi, shine abun koyi, shine tushen ilimin kowa. Ka qaulihi sallallahu alaihi wasallama: ar-ru'ya li awwali abiri wa hiya ala rijli da'iri. Ar-ru'ya, kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dunkule magana gaba ɗaya, ya ce ar-ru'ya li awwali abiri wa ala rijli da'iri. Yace ita hi mafarki fa, fassarar mafarki fa, fassarar da mafarkin zai zauna a kanta shine wanda Fassara mafarkin da farko, to wannan fassarar mafarkin ta farko, mafarkin zai bi fassarar farko ne. An gane ko? In kai mafarki ka gaya wa wanda bai sani ba, ya kwaɓa ma ya fassara ma, to yadda fassara nan take haka mafarkin zai bi. Ba zai ba, dan an canja ma fassara hukuncin ba zai canza ba. Ba ka jin yadda an ce lokacin da su wa'ina wanda suka yi mafarkin suka ga Annabi Yusufa, ɗayan bai mafarkin ba, ko kuma ya yi mafarkin ko kuma bai mafarkin ba, sai ya ce to ya ga yana ɗauke da gurasa kuma tsuntsaye suna caccaka, ya ce mutuwa za ka yi. Ya ce da gangan nake. Ya ce ai ƙudiyar amur, ƙudiyar amur, ai ana fassara mafarki ƙudiyar amur. Ya ce ai mutuwa za ka yi, tsuntsaye kuma a yadda gawar kamar tsuntsaye su cinye ka. Ya ce da gangan nake. Ya ce to kuma ai magana ta ƙare. Ƙudiyar amur. Da haka kenan ba kowa za ka ce ya fassara ma mafarki ba, kar ya je fassaro maka ya haɗa ka da aiki ko. Da haka ar-ru'ya li awwali abir, mai fassara na farko to shi mafarkin zai bi. Kuma yi mafarki, mafassara mafarki, yi mafarki fa in ka yi shi to kaman ala rijli da'irin, kaman a rataye yake a kafar tsuntsu, a kafar tsuntsu yake. Da haka kaman wani abu ne aka rataya ya kafa tsuntsu, ko yaya tsuntsun ya jijjiga kafarsa abin faɗuwa zai. To ana fassara ma mafarki shikenan ya tabbata. Da haka yi mafarki kamar reto, in kai mafarki ka tashi kana mafarki, to yana reto ne a kafar tsuntsu. Ka tabbatar da in aka fassara ma shikenan mafarki ya subuto kuma ya same ka. Shine ala rijli da'irin. Da haka kenan idan mutum ya mafarki kar ya bari wani ya fassara mafarki. In ka kasan mutumin ba malami ne masanin fassara mafarki ba. An gane ko? Wa qawlihi ar-ru'ya thalatha, ya ce hi mafarki abu uku ne. Ru'ya haqqun, akwai mafarki na gaske. Wa ru'ya hadisu, wa ru'ya yuhaddisu biha ar-rajulu nafsuhu, da kuma mafarkin da kake sakawa a zuciya. Ru'ya tahzinun min ash-shaytan, da kuma mafarkin da shaytan ne yake tsorata ka. Ma'ana kyakkyawan mafarki daga Allah ne. In ka mafarki na alkhairi to daga Allah ne. To bayan nan kuma akwai mummunan mafarki kuma daga shaytan ne. To kuma akwai hadisin nafs. To wannan shine yake tada hankalin mutane. Yanzu in yayanka suna kana ji suna kai baka da lafiya, kana jin ana cewa to ai miyagu ne a jikinsa, kaza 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 kaza, shikenan sai a dinga zargin wane ne. Kai kuma idan ka yadda cewa wanan ne ya kama ka, to fa kana kwance kana saƙe-saƙenka, ba bacci kake ba. A saƙe-saƙenka kawai ka saƙo ga hinan ya biyo ka, sai ka challa ƙara, ko ba ka wani ba? To wannan hadisin nafs, ai kowa yana yin irin wannan mafarkin ko? Ka kwanta kai likimo, kai ba bacci kake ba ko? Amma kuma kana saƙa wani abu, kana saƙa wani abu abin da ke zuciyarka. Can sai ka ji, kai sai ka ɗauka mafarki kake, kawai ka zindima iyo. To wannan hadisin nafsu ke shi ne fi kowane haɗari. Abin da ka kwanta da shi a ranka, to mewa da shi za ka yi mafarki. Da aka yi mai fassara mafarki kamar likita ne, sai ka gaya masa komai da komai, kai kai marƙarya da me da yanayin da ka kwanta da yanayin da ka tafi. Kuma mafarki in ka yi kai haƙuri mana bayan fassara maka. Kaga Annabi Yaqubu ai bai fassara Annabi Yusuf ba ko? Da ya gaya marta ce ta kar ka gaya kowa, bai fassara mar bai ce kar ka gaya kowa.
Wa idza taqaraba az-zaman lam takun ru'ya al-mu'min takdhib. Yace idan alkiyama ta kusa, to mafarkin mumini baya ƙarya. Kaga sai ka zama mumini fa sannan ka zake mafarkin da ya tabbata. Yanzu mutum ka yi mafarki ka ce wani ya kama ka, an je an same shi an daddake shi. Kuma idan kai mafarki ka yi kuɗi, babarka ta zo ta ƙwace a mafarkin, za ka tayi ne ka kama ta da duka? Kaga ba zai yi. Ko yanzu misali mutum ka zo kai mafarki ka yi kuɗi, a cikin mafarkin makocinka ya wurce kuɗin ya gudu, ka bi a guje ka kasa kama shi, kawai ka kasa kama shi ka farka, kawai ka tafi caji ofis, ka ce jami'an tsaro, ka ce wa ɗan sanda kana mafarki kawai wannan ya ƙwace maka kuɗinka, don haka a gaya mara baka. A yadda aka yi ka da wano ko aka yi ka Kazaure, eh, kuma su ma sai sun casa ka wani abin can banza ne. To amma ya za a idan dai abun ya zama tamore, kuma su mutane yanzu in dai magana ce ta ai tamore, to gudunmawa nan ba daga nan ba ko in aka ce ma ya za a je a daka, yanzu da za ga mutane wani ma dan shi ma dan tasa gawa ne, an tafi an je an tasa gawa da shi. Duk mutumin fada aka ce a ƙasar Hausa an masa yarfa da himaye ne, to in ba sa'a ba mutumin nan zai wahala, in ba sa'a ba ba za ka neme, in dai ba ta'asar tasa ce ta yawa ba, zai wahala ya shiga wuta, zai wahala ya shiga wuta. Wannan ya zage shi, wannan ya cimar mutunci, wannan ya wulaƙanta shi, a je a dake shi ya da ƙyar. To kaga ai duk alhakin sa yake ɗauka ko? In dai ya inganta ibadarsa, to su ne irin wanda za su je dahira ka ga ba su da aiki mai kyau, amma mutane sun tara musu aiki sakamakon an cuce su, an wulaƙanta su, a dinga ebo ladan mutane ana ba su.
Idan ba su yi ba. Idan ba su yi ba.
Ba su yi mai ba.
Idan dai zargin da ake musu ba gaskiya ba ne.
To ka taɓa ganin yanzu duk mutumin da aka ce masa aka yi mafarki, yanzu ba aka yi maganar nan, kai da ka ce mayan ne a mafarki baka gani, to kuma mafarkin gaske ne?
Ba gaskiya ba ne ba.
To kaga tun daga nan ma kaga ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
Kaga tun daga nan ma kaga ba gaskiya ba ne. Kayan mafarki ba gaske ba, kuma ka je ka samu mutum ka ci mara mutunci. Kaga in aka ce ya za a yi misali a ce duk shari'ar da ka sani ta duniyar nan, a ce komai da kundin tsarin mulkin ta ana a dokar ƙasa babu hukuncin, a dokar shari'a ma ba hukuncin, kuma a ce wannan abun ya kai a yanke mutum hukuncin kisa? Eh, a Alƙur'ani babu wannan hukuncin a ce wai dan mutum ya kama mutum ga yadda ga abin da za a yi masa, ga horon da za a yi masa. A dokar ƙasa ma babu, a hadisi babu, a aya babu, a constitution din ma babu. Saboda yanzu wani a wani gari can da wani ya kama shi, da wani ya ce ai wani wancan ne ya kama shi, ya ganta a mafarki, da ya zo bai ce kwan ba, kawai ya tafi dutse. Shi ai yake ga mai yake cewa ai duk mutumin da aka masa herin maita bai je ya ɗau mataki ba, ai shi ya jawo kansa. Ya ce da ya tafi dutse ya je ya ɗau lauya, ya ɗau lauya, aka kira waɗannan mutanen, aka tsaye da su, aka ce ku wace ce? Aka ce an kama ta. Aka ce wance ce. Ya aka yi? Suka ce ai mafarki take da ita, tana kiranta, an je gurin wani, sai aka ce su kawo haida. Waye haida? Sai ya kama ta. To kuma shi kenan fa, ai mafarki ta, mu ba ruwan da mafarki. Ai nan da nan alƙali sai aka tsare su. Ai da aka je aka sai da gonaki, sannan aka zo aka tattara mutanen gari, suka zo suka dinga baiwa wannan matar da aka ce mai ya ce haƙuri, kuma a gida ɗaya ne aka dinga ba ta haƙuri, ta ce ita ba ta yadda ba. Sai da aka zo aka yi musu iyaka, Kuma aka ce duk kuɗin da suka kashe, har kuɗin da suka ɗaura yawan su za su biya. Wani yake cin wala ya ce tun daga sannan ɗan gidan da in yau na zazzaɓi ba wanda zai ce ma ya ne a yadda. Ɗan gidan da aka yi wannan ya ce wallahi ba wanda zai ce ma ya ne a yadda. Kuma su sun sama kansu lafiya. Saboda yanzu in ƙur'ani kake takama da dafa, in ka zo ka dafa alƙur'ani ma ka ce ba hi ba ne kai, ba za a yi. Amma an ka ɗauki mutum ka je ka aka sahi a abin nan, kuɗinsa ya ƙare, to a wannan lokacin zai san me ake ciki ko? To mu tsaya nan. Ya ce ko ba mu je ƙarshe ba. Wa ƙaulihu wa aslu kullu da'in albarda. Ya ce asalin kowace cuta, asalin kowace cuta shine sanyin ciki. Ka san me sanyin ciki? Abinda ake nufi da sanyin ciki shine cikin mutum ya cushe, ka kare munan, ka kare munan, ka kare munan, cikin ka ya cushe. Idan cikin ka ya cushe, to matsarmamar da take ɗiga a abincin yake narkewa, ita ma sai a rikita ta. Sai ka ga ba za ta iya narkar da abincin ba, sai cikin ya cushe. To asalin cuta shine cushewa ciki. Ce abincin ba adadi ana cinsa. Da haka ka san akwai a jikin hanta akwai wani abu da ake ce masa matsarmama, abu ne mai ɗaci wanda yake ɗiga a cikin abincin kuma abincin yake narkewa. To ka ci abinci yanzu ka ƙoshi, ya fara matsarmama ta ɗan ɗiga, ya fara narkewa, ya fara narkewa, bai narke duba kuma sabo ya higo. Wancan bai gama narkewa ba, ga sabo ya higo. Shi ma wannan ya fara narkewa kuma ga wani sabon ya higo. Kaga dole cikin he kaga ya cikin ya ɓaci. Sai ga shi cikin ya kasa sarrafa abincin. To shine cushewar ciki kenan. To ya ce asalin cuta shine sanyin ciki, mana cushewar ciki, ya kasance matsarmama ba ta dinga yin aiki ba.
Shi ne tallan magani suka ɗauka suka cewa. Shi ne aka yi masu tallan magani suna wai hadisin Annabi ya ce kullum mararin sababu hafarju.
Sababu ha?
Bardu.
Ok.
Wadda cutar duniya.
Eh, bardat.
Sanyi ne.
Bardatun ba? Wannan hadisin ne da suka samu a Shafa.
Kullum mararin sababu hafarju.
Shi ma kuma hadisi ne da ba bai inganta ba.
Ya ce wai asalin cutar, duk cutar duniya asalin ta sanyi ne.
Haka, haka.
Suna cewa.
Albardatu kenan. Shine cushewar ciki. Wannan sanyin ciki kenan. Aka ce ciki yayi sanyi, shi sa za ka ga ciki baya so sanyi ya mara yawa. Idan yanzu ka sha ruwa a cikinka, ka sha ruwan sanyi, to komai tsayawa zai, saboda shi cikin yana son ɗumi. Ɗumi ne a cikin ai. Amma in ka sha ruwa mai sanyi, sai ka ji abar mata ka ta daina bugawa sosai yadda ya kamata. Isa ba so mutum ya sha ruwa sosai mai sanyi sosai, sai cikin ya ɗau sanyi kuma. To babu ɗumin da wannan tsamin da ɗacin kai da zai sarrafa abincin, da ɗumin da ɗacin su suke sarrafa abincin. Ko da yake ni ba ta likita ba ne, kan na je na higa wani kuma shafin daban. Mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.